Yadda magoya bayan jam'iyyar APC a jihar Jigawa kenan ke bin layi domin kaɗa ƙuri'arsu wajen zaɓen cike cikin gida na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Haɗeja, Auyo da Kafin Hausa, wadda ya gudana a garin na Haɗeja da sauran ƙananan hukumomin Auyo da Kafin Hausa. Wannan dai mazaɓar Atafi ce da zaɓen ya yi ƙiƙiƙaƙa ya kuma ƙi yiwuwa a lokacin da ake da buƙata. Sai dai a mazaɓar Kasuwar Ƙofa abin ba haka yake ba, domin an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, kamar dai yadda shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar ta Kasuwar Ƙofa, Abubakar Muhammad Sambo, ya shaidawa manema labarai a harabar rumfar gudanar da zaɓen.
A zaɓe yanzu muna fatan wannan zaɓe zai zo mana da yadda muke so, ba don komai ba, abin bai zo mana da tangarɗa ba. Kuma insha Allah muna so mu yi shi cikin lafiya, cikin ƙoshin lafiya, mu yi shi lafiya, mu gama cikin ƙoshin lafiya. Wannan jam'iyya ta mu ta APC dama jam'iyya ce ta zaman lafiya da kishin al'umma da son al'umma. Kullum ita burinta ya al'umma ta za su zauna lafiya, ya al'ummar ƙasar Jigawa, Haɗeja za su zauna, Najeriya ta zauna lafiya. Abinda wannan jam'iyya take da buƙata shi. Haka zaɓe ne za a yi shi cikin ƙoshin lafiya, a wanye lafiya. Kuma muna fatan nasara a gare mu insha Allah. To alhamdulillah, sako na ga wannan 'yan jam'iyya tawa daga Haɗeja, Auyo, Kafin Hausa, fata na mu zama masu biyayya ga gwamnati, mu zama masu biyayya ga al'ummar mu da muka fito daga cikin su, mu zama duk abin da zai yiwu zai kare martabar mu da mutuncin mu da na iyalan mu da na gwamnatin mu, mu kare shi. Ba don komai ba, kullum al'umma ta zauna lafiya shine ci gaban al'umma. Wannan shine abin.
A nasa ɓangaren, zaɓaɓɓen kansila mai wakiltar mazaɓar Dubantu, Haruna Haya, ya ce tabbas zaɓen da aka gudana a mazaɓar ta Dubantu ya gudana ne cikin kwanciyar hankali da lumana. 'Yan jam'iyyar APC dai sun bi doka da oda wajen gabatar da wannan zaɓe.
To alhamdulillah, kamar yadda duk mai ido biyu yake iya gani, ko a matsayin ka ɗan jarida ka kewaya ka ga yadda dandazon magoya bayan jam'iyyar APC ɗauke da katin jam'iyya sun fito sun nuna goyon bayan su ga ainihin ɗan takara mai albarka, Honorable Ali Hussaini Usman Jabo. Kuma an gudanar zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, ba tare tashin hankali ko wani ruɗani ko abin da ya kama da haka ba. Ko kamar yadda kada aka sani, ita kanta jam'iyyar tamu sunanta Tsintsiya Maɗaurin Ki Ɗaya. Wannan ne tasiri yana kan cewa jam'iyyar APC a mazaɓar Dubantu a dunkule take, kuma ta amsa sunanta na Tsintsiya Maɗaurin Ki Ɗaya. Abinda muka sa a gaba kenan shine muka gamsu da tsarin da aka zo da shi na ɗan takara. Mutanen mazaɓar Dubantu, maza da mata, manya da yara, sun zo sun ba da gudunmuwarsu ga jam'iyyar APC, kuma sun amince Aliyu Jabo ya jagoranci sauran ɗan majalisar tarayya Haɗeja Auyo da Kafin Hausa. To alhamdulillah, kamar yadda kake gani ana tattara alƙalaman sakamako a daidai wannan lokaci, an gabatar da zaɓe cikin nasara, kuma ma'aikatan hukumar zaɓe mai zaman kansu ta ƙasa da sauran shugabannin jam'iyya duk muna hansu da su zuwa suna tattara sakamako, yana gab da fita cikin izinin Allah. Babban sako na dai, mun ga irin ayyukan alkhairi da mai girma gwamna Malam Umar Namadi yake shimfiɗa a faɗin jihar Jigawa, loko da sako, ba dare ba rana, daga ina kake aiki, ina za ka aiki.
Comrade Kabiru Muhammad Atafi bayyana rashin gamsuwarsa ya yi bisa wani ɓangare da suka yi ƙoƙarin hana gudanar da zaɓen a lokacin da ake gudanar da zaɓen a mazaɓar Atafi. Ya ce bai gamsu da yadda magoya bayan ɗaya ɓangaren suka zo domin tarwatsa masu kaɗa ƙuri'a.
A gaskiyar magana akwai matsala, matsaloli ma ba ɗaya ba biyu ba. Sakamakon kai kanka ka ga da idanunka waɗanda aka zo mu mun ka gama kan layi ai sun zo suna ture mu, ana rigima, wanda kaga har a gaban ka kai ma amma barazana da za su ma wani abu ba daidai ba, wanda har kana magana ma wani ina kara maka waya a bayan kunnen ka ya ɗauki abin da kake faɗa, suna ma barazanar har magana duka ma ta taso, wanda su ƴan ɓangaren El Yakub kenan, ɗaya ɗan abokin takara. To wanda kuma ina ganin a siyasance wannan ba abu ne da ya kamata a ce ita uwar jam'iyya ta ɗauki wani abun ba a matsayin tarbiyya, tunda a jam'iyyance an ba da dama duk wanda yake da ƙalubale ya zo a buga a yi primary election, an ba da daman nan, an ba kowa 'yancin sa yi.
Ina ga shine kawo cewar a zo a yi ƙato bayan ƙato tunda 'yanci aka bayar.
Haka. Eh, kuma ka gani kamar yadda ka gani, mu ƴan ɓangaren da muke gwamnati, ɓangaren Aliyu Jabo kenan, kana gani dai akan layi ka gan mu muna kan layi, waɗansu za su zo su ture mu.
Har da naushi da faɗe-faɗe, kana gani kamar yanzu ka ƙara gani da idanunka irin rigima da husuma da aka tada, wanda 'yan sanda kana ga aka karo, wanda har izuwa yanzu ba a yi zaɓen ba.
To me kake jin ya jawo wannan matsala da ta jinkirin yin zaɓe har kawo wani lokaci kusan ƙarfe 2 da wasu mintuna?
Husuma da suke tada mana ne. Kana gani dai akan layi sun hana jami'in INEC din yayi bayani ma. Tsare-tsaren da aka zo da shi daga INEC an hana shi yayi bayani. Shi masa ana masa barazana. To ka gani, ina ga wannan gaskiyar magana babu ne wanda ya kamata a ce mu 'yan APC an sami mu da irin waɗannan.
Da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala tattara sakamakon, baturen zaɓe ya shaidawa manema labarai cewa an yi zaɓe lafiya an kuma kammala shi lafiya. Yanzu haka sun tattara sakamako da alƙaluma zuwa babbar cibiyar tattara zaɓen ta mazaɓun guda uku a garin Kafin Hausa. Dai duk da haka dai ya ƙara bayani akan haka.
Kuma an yi wannan zaɓe lafiya, an gama shi cikin lafiya. Lokacin bayan an yi wannan zaɓe, 'yan takara guda biyu ne. Akwai Aliyu Hussein Usman, kamar yadda kowa ya sani, akwai kuma Ishaq El Yakubu Ishaq. To wannan zaɓe sakamakon sa ya kasance a ƙaramar hukumar Hadejia. Bayan an yi, kowa ya sami ƙuri'a da ya samu, amma a bisa doka ba mu ne za mu sanar da cewar wane ya ci ko wane bai ci ba, saboda sai an je an haɗa na ƙaramar hukuma guda uku a Kafin Hausa. Mu yanzu mun gama, za mu kai Kafin Hausa, su ma Auyo za su kai Kafin Hausa, Kafin Hausa ta kawo Kafin Hausa, sai kuma a fitar da sakamako na wanda ya sami nasara. Amma mu dai abin da
Kun gamsu da yadda al'umma suka fito wajen kaɗa
Alhamdulillah, gaskiya mun gamsu, saboda ko babu komai in aka duba yanayin zafi da rana da ake, kuma al'umma suka fito a duk rumfar zaɓen da muka je na mazaɓa, yadda jama'a suka fito da yawa kuma suka jira aka zo aka fara wannan zaɓe a cikin tsakar rana. Gaskiya dai sai dai Allah godiya, kuma yau jama'a godiya. Wannan kuma ya nuna cewar jama'a suna tare da jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma ta Ai ni as far abin da na sani shine ni ba abin da ya tada mun kai, sai dai ma jin daɗi da na yi, saboda siyasa dama dimokuraɗiyya ce, ita kuma dimokuraɗiyya bin ra'ayin abin da kake so ne. Saboda haka kuma inda na ji daɗi, za ka je ka tadda mutane, wannan yana son wannan, yana son wannan. To amma an kada ƙuri'a kuma za ka ga wanda yake da rinjaye da kuma wanda ya samu akasi, kuma dukkaninsu 'yan APC ne, kuma duk farin ciki ake, sai ga an zo an rabu kalau-kalau ba tare da wani abin nan ba. So wannan ne da ina
Al'ummar ƙasar Hadejia duba da ba da haɗin kai wajen gudanar da abin da
So alhamdulillah, gaskiya kamar yadda na faɗa tun a gabatarwa, duk wanda ya san al'ummar ƙasar Hadejia ya san mutane ne masu karamci da son juna da zumunci. Saboda haka kuma wannan ya sa hakan ta tabbata an nuna. Saboda haka ina ƙara kira da su da su ƙara dunƙulewa waje guda, musamman 'ya'yan jam'iyyar mu na APC, wanda muna za mu tunkari zaɓuka na masu zuwa, kuma alamu ya nuna insha Allah APC za ta samu galabar da mutane ba su taɓa tunanin ta ba.
Ta ƙarshe, ya za ka bayyana gudunmawar jami'an tsaro wajen gudanar da wannan?
A gaskiya matsayina na batun zaɓe, alhamdulillah, jami'an tsaro sun taka rawa da hukumar zaɓe da sauran duk masu ruwa da tsaki. Duk inda ka je za ka ga jami'an tsaro, kuma ana fara-fara da su, suna hulɗa da mutane yadda ya kamata.
Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.